Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni kuma Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 100. Gimbiya Aminatu ce ta ce su ma ne ta yi. Da sauri Shek ɗin ya taso tare da sa hannun shi ya amshe ta, da sauri ya juya, ita ma Umaima da sauri ta bi bayan shi side ɗinsa. Ya koma da sauri key ɗin motarsa ya ɗauka, Umaima na biye da shi a baya. Kana Haru ma yana biye da su a bayan. Shatu kuwa cikin wani irin kuka mai rauni da ya kubce mata ta koma bakin gado ta zauna. Gaba ɗaya jikinta kyarma yake yi. Shi kuwa sarkin al'adun suna da rarrafe ya fita ya bar ɗakin, yana fita falon ya miƙe a guje ya bar part ɗin. Da sauri Jalal ya mara mishi baya, kafin ma ya bar part ɗin ya damƙe shi part ɗinsu ya wuce da shi. Mamma kuwa da Gimbiya Aminatu gefen Shatu suka zauna. Hannunta ta sa bisa kafaɗarta, a hankali ta ce, "Ki yi haƙuri Aisha, insha Allahu babu abin da zai samu yarki, da izinin Ubangiji za ta samu lafiya." Cikin rauni murya na rawa ta juyo ta kalli Mamma, ido cike da hawaye ta ce, "Mamma, me ta yi musu da za su cutar da ita ba tare da haƙƙinta ba? Shikenan yanzu duk magautan Yashek sai su dawo kanta kawai don ta kasance ‘yarsa. Mamma, ya za mu yi?" Da sauri Gimbiya Aminatu ta ce, "Babu komai Shatu, da izinin Ubangiji ba za su ci nasara a kanku ba." Anti Rahama da Anti Juwairiya da Janet kuwa jiki a mace suka koma falon Shatu suka zauna. Gaba ɗaya jikin kowa ya sanyi. Khadija da Anti Amin kuwa tsoron al'amin masarautar da Anti da Khadija da Anti abin kuwa tsoron al'amarin masarautar Joda ne ya rufe su. Da sauri Mamma ta miƙe ganin Shatu ta zabura, ta miƙe tsaye da sauri tare da tallabe breast ɗinta. "Aisha, zauna." Murya na rawa ta ce, "Mamma, maman Afrin na tsatsafo da ruwa. Ina ya Shek ya tafi da ita? Ni kam zan je in ga halin take ciki." Ajiyan zuciya mai nauyi Hajiya Kubra da ke tsaye gefen Mamman ta ce, "Asibiti suka tafi, kuma insha Allahu za ta ji sauƙi." Kai Gimbiya Aminatu ta gyaɗa tare da cewa, "Sosai ma kuwa, tunda har kika ji haka to ta farfaɗo ne." Daidai lokacin kuma Umaima da ke tsaye bakin ƙofar ɗakin da Sheikh da wasu manyan likitocin su na Balli Hospital suka shiga da Afrin a some. Ta sauke wata ƙaƙƙarfan ajiyar zuciya jin kukan da Afrin ta tallara da ƙarfin tsiya. A cikin ɗakin kuwa kusan a tare sauran likitocin suka sauke ajiyar zuciya tare da ɗaguwa suna kallon Sheikh da ya rungume ta jikin shi tare da cewa, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Sai kuma ya juyo da sauri ya kalli Dr. Lukman Ibrahim, babban likitan yara kenan na asibitin, na cewa, "Ina maman bebin? A yi maza a bata mama ta sha, shi zai taimaka wurin ƙara karya ƙarfin gubar." Da sauri Shek ya ce, "To." Kana ya juya yana fitowa, Umaima ta bi bayan shi tana tambayar shi, "Ta farfaɗo ko?" Cikin ƙara sauri tafiyar sai ya ce, "Eh Umaima." Suna shiga mota ya ja da sauri ya nufi masarautar Joda a guje. A can faɗin su Jalal kuwa, wani irin gigitaccen mari Jalal ya rufa ma sarkin al'adun suna, wanda ya sa shi yin fitsari ya kubce masa. Ba tare da ya gama dawowa hayyacinsa ba ya kuma jin saukan wasu tagwayen maruka, a gigice ya kuma kurma ihu tare da cewa, "Wayyo Allah na, na shiga uku ni Ilu Jalaluddini, ka yi haƙuri." A fusace Jalal ya sa a kafar shi ya taɗe sawun shi har sai da ya faɗi tif a ƙasa, hannun shi ya sa ya tallabe ƙeyarsa tare da sakin wani gigitaccen ihu. Da sauri Jalal ya sa kafar shi ya taka yatsan hannun shi tare da cewa, "Shit, rufe min baki, uban me kuka sa a cikin fatar ragon na sunan?" Cikin kyarma da zaro ido ya ce, "Wallahi ba ni ne na saka ba." Ƙara taka yatsun yayi tare da murje su da ƙarfi ya ce, "Me aka sa a cikin fatar ragon, kuma wa ya saka? Nawa kuma aka biya ka?" Cikin sakin fitsarin azaba ya ce, "Madarar fiya-fiya ce aka saka cikin fatar. Hajiya Mama ce ta saka, 700,000 ta biya ni." Wani irin murza yatsun yayi da ƙarfi tare da cewa, "Okay, bari in daddage yatsan hannun da zai yi kisan kan da amsar kuɗin yin kisan kan ɗin." Zuwa yanzu ya gigice, ihu kawai yake yi. Shi kuwa Jalal.
Rufe windows ɗinsa ya yi mishi ɗan karan duka. Kana ya kira ɗaya daga cikin ma'aikatansu na jami'an sirri na soja ya zo ya tafi da shi. A nan falo Shatu kuwa a hankali Jamil da ya Jafar suka koma suka zauna. Yana gaba, Umaima na biye na bin shi a baya, haka suka shigo. "Aisha, Aisha!" Ya ɗan ƙare kiran da ƙarfi. Da sauri Shatu ta miƙe da sauri ta nufo falon. Ummi da sauran na biye da ita a baya. Anta Amina da Khadija kuma suna zaune. Da sauri ya kamo hannunta bisa kujera ya ajiye ta gefe Anti Rahama. Da sauri ya ce, "Ba ta nono, yi sauri." Da sauri ta ce, "To," tare da fara kicini ya ɗago rigarta. Yana gani yake bata sauri, yana gani yake yi bata sauri, shi yasa cikin sauri ya ɗaura mata ita kan cinyar ta. Kana ya sa hannun shi a baya ya zuge zip ɗin rigar ya yi ƙasa da ita. Hannun shi yasa ya fito da breast ɗinta na dama tare da ɗago kan Afrin da ke ta da wani irin numfarfashi, alama har yanzu numfashin bai daidaita ba. Da sauri kuwa ta damƙi nonon tare da fara zuƙa. Wani irin dogon ajiyar zuciya mai nauyi suka sauke a tare shi da ita. Lokaci ɗaya kuma hawayensu ya kwaranyo bisa fuskokinsu. Cikin sanyin murya ya ce, "Alhamdulillah Aish, kada ki kuka, ki yi mata addu'o'in samun lafiya. Ke uwa ce, addu'a ki gare ta ba ta da hijabi." Hannunta ta sa tana ƙara tallabe kan bebin, murya na rawa ta ce, "Ya Allah, ka ba wannan baiwa taka lafiya, ka yaye mata wahalar shakar numfashi, ka sauƙaƙa mata shi alfarmar Annabi da Alƙur'ani." "Amin, amin ya rabbil izzati, my dear," ya faɗa yana share mata hawayen fuskarta da hannun shi na hagu. Su kuwa saura kaf ajiyan zuciya suka yi tare da cewa alhamdulillah. Sai lokacin ya ɗan kalli Anti Rahama da ke gefen Shatu tana zub da hawaye, a hankali ya ce, "So sorry, my aunty, insha Allah babu komai. Likita ya ce da ya shayar da ita shi aka yi zai fi mata illa, yanzu kuma shaƙa mata ne akai mata duk wani taimakon gaugawa da ya kamata." Cikin gamsuwa ta gyaɗa kai, sai kuma ya ɗan taso tsaye sai lokacin ya ga yawansu. A hankali ya ɗan sunkuyar da kan shi cikin sanyi ya ce, "Gimbiya Aminatu, insha Allah daga yau wannan al'adar za ta kau a masarautar Joɗa. Dama duk wasu tarkacen al'adun da ba addini ba ki gaya ma Lamiɗo." Cikin jin daɗi ta ce, "Ai ba ita kaɗai ba, in dai ka yarda ka mulki masarautar Joɗa, duk wata al'ada na masarautar gargajiya kana da damar datse su, ka wanzar da sunna." Wani irin dogon ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke. Tabbas masarautar Joɗa tana buƙatar sabon sarki, sabon tsari, sabon zubi bisa koyarwar Musulunci da sunnar Manzon Allah, a kau da biɗa a kawo sunna. To amma shi bai da ra'ayin mulkin. Cikin sanyi ya ce, "Gyaran ba lallai sai ni ɗaya zan yi shi ba, kuma ko ba ni ke mulkin ba zan iya ba da shawara in an yarda a amsa." Cikin sauri Umaima ta ce, "Idan dai har kana son kau da al'adun a wanzar da sunna, to dole ka mulki masarautar Joɗa da kanka." Kan shi kawai ya jingina jikin kujerar, kana a hankali ya sunkuyo yana kallon Shatu da ke cewa, "Bai yi mulki ba ma Umaima, ana neman ransa da na ahalinsa." Lamido da Galadima da ke shigowa ne don jin labarin abin da ya faru a bakin Jalal ne suka haɗa baki wurin cewa, "Ki gudu, ki gudu sa gudu, Shatu, ke muke zaton zaki bashi ƙarfin gwiwa kuma sai ki karaya da wuri haka." Da sauri su Umaima kaf suka ja da baya suka ba su gurin zama. Suna zama daidai lokacin kuma Shatu ta zare mamanta daga bakin Afrin cikin tsoron ganin yadda take ɗan yunƙuri tana kwaro amai. Da sauri Shek ya matso tare da cewa, "Inna lillahi." Ita kuwa Shatu ɗago ta tai da sauri ganin yadda take ta yunƙurin kakaran amai ba ƙaƙƙautawa. Da sauri Gimbiya Aminatu ta matso tana cewa, "Subhanallahi." Shi kuwa Shek wayar shi da ke cikin aljihun rigarsa ya zaro, da sauri ya kira Dr. Lukman Ibrahim. Yana ɗaga ya ce, "Dr. Baby fa sai amai take yi ba tsayawa." Da sauri Dr. Lukman Ibrahim ya ce, "Alhamdulillah, ta sha mamanta ko?" "Eh, ta sha, tana sha ne ma ta fara aman." Ya bashi amsa. "Yauwa, haka ake so Shek. Ba komai, yanzu duk kaifin gubar ya karye ta hanyar ta harar da shi, yanzu za ta ji bacci, za ta yi bacci. Ku yi mata wanka da ruwan sanyi, tana farkawa ku yi mata wanka da ruwan sanyi kuma za ta dawo daidai da izinin Allah." Da sauri ya katse kiran wayan ya ce, "Okay, thanks, doctor." Ita kuwa Shatu ajiyan zuciya ta sauke tare da mai da kanta ta jingina da kujera ganin ta bar aman. Shi kuwa Umaima.
Shi kuwa Umaima ya kalla tare da yi mata bayanin da dokta ya mashi. Da sauri ta iso gare su ta amshi yar kana ta wuce bathroom. Wanka ta mata da sauran da ruwan sanyi, dan kwalinta ta ware ta naɗe ta a ciki. Tuni ta bacci kafin ma ta fito da ita. A hankali ta zauna bakin gadon Shatu gefen Anti Amina da Khadija da ke waya da Aboy affan su kenan. Ta nemi shi bayanan duk abin da ya faru. Cikin tashin hankali da mamaki Aboy ya ce, "Subhanallah, kai wannan gida nasa akwai sarƙaƙiya. Yanzu ina Fabina?" A hankali ta ce, "Tana falo can, na ji kamar har da Lamiɗo ma ya zo da kanshi, amma yanzu yarinyar gata nan ta farfaɗo har ma ta yi barci." Cikin kula da son ahalin shi, especially Fabina, a hankali ce, "Insha Allah ni da daddanku da Al'amin za mu zo gobe gobe da izinin Ubangiji. Dama tuntuni ma na shirya hakan. In Fabina ta shigo ki ce ta kira ni." Da sauri ta ce, "To Affa." Guntun murmushi Umaima ta yi tare da cewa, "Babanku kika gaya wa ne?" Cikin alamun karaya da lamarin gidajen sarauta ta ce, "Eh." Umaima kai kawai ta gyaɗa tare da gyarawa jaririyar kwanciya. Anta Amina kuwa sun kuyowa ta yi tana kallon fuskar beban. A falo Shatu kuwa sosai Lamido ya kwantar mata da hankali, kana suka tafi. Gimbiya Amidin na biye da shi a baya. Bayan ta shiga ta ƙara duba beban. Umaima kuwa fitowa falon ta yi suka zauna a nan. Ita kuwa Shatu bedroom ta koma ta kwanta, ta sa ‘yarta a gaba, tofi take yi mata tana kallon fuskar ta. Allah ya sani ji take yi kamar bata tsira ba, shi ya sanya har yanzu hanjin cikin take kaɗawa. A hankali ta jawo wayarta, Aboy ta kira bayan sun gama gaisawa. Ya ahalinta abin da ya faru. Bayan sun gama gaisawa ya jajanta abin da ya faru, ya ɗaura da cewa, "Dama can gobe za mu zo, ko ba komai zan zo in ga amaryata, in ga mummuna ce ko kyakkyawa." Ya ƙara maganar da ƙyar raha da son da ‘yan raha da ɗan son kwantar mata da hankali. Murmushi ta tare da cewa, "Allah ya kawo ku lafiya affana da ummina da Junaina take kamafa." Ta yi magana cikin jin kunya duk da yawan shakuwa da ke tsakaninsu. Murmushi ya tare da kallon Dadde da ke jin duk tattaunawar da suke yi ya ce, "A to kyakkyawa ce, sadakinta garken shanun Baffa zai bata." Dariya suka yi baki ɗayansu, kana suka yi sallama da juna. Daga nan kuma Baffa ta kira wanda tun ɗazu Aboy ya shaida masa abin da ya faru. Yana ɗagawa ya ce, "Shatu na, ya jikin Aisha ƙaramar dai?" A hankali ta ɗan shafa kan Afrin tare da cewa, "Alhamdulillah Baffa na, ba komai, ta samu lafiya, ga ta ma tana baccinta." Cikin jin daɗi ya ce, "Alhamdulillahi, ga umminki tun ɗazu hankalinta a tashe yake." Amsa ummi ta cikin kula ta ce, "Baɗo baɗo na, me suka miki?" Cikin yin ƙasa da murya ta ce, "Ummi na, so suka yi su kashe miki jikarki tun baki ganta ba. Dan Allah da manzansa ummi na ki zo gobe." Cikin kaduwa da begen son ganin Shatu da ‘yar tata ta ce, "Insha Allahu gobe za mu zo tare da Abu da izinin Ubangiji." Cikin jin daɗi ta ce, "Alhamdulillah, na ji daɗi na, gobe ina ganin ina cikin gata na." Su kuma sai kuma ta kalli Umaima da ta shigo yanzu tare da cewa, "Alhamdulillah Umaima na, gobe ummi na za ta zo da baffa na da daddena da Aboy." Cikin wani irin mashahurin farin cikin alamun son tabbatuwar wani abu Umaima ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya kawo mana su lafiya." Amin amin suka ce gabaki ɗayansu. Haka dai aka yi wunan sunan jiki a mace da abin da ya faru. Sai can da yamma ne da Afrin ɗin ta farka daga baccin suka ganta lafiya lau kafin hankalin kowa ya kwanta. Nan Umaima suka fito da kayan suna na gani na burgewa da aka haɗawa mai jego da ɗiyarta. Kayan da Sheka ya musu kuwa abin sai dai a ci son barka. Gaba ɗaya wunin yau shi ma ya kasa fita ko nan da can. Tunda aka yi sallan Juma'a ya shigo ya wuce side ɗinsa. Bini bini ya kira Shatu ko Umaima ya tambayi jikin yarinyar. Bayan sun dawo sallar la'asar ne Jalal ya biyo shi har cikin falon shi, gefen Harun ya zauna. Kana a hankali ya ce, shi ma sarkin al'adun sunan har da shi a sahun magauta, sai dai biyan shi Hajiya Mama ta da 700,000. Daga baya ya ce mini ta ce in 'yar ta rasu za ta cika mishi 300,000 ya zama 1 miliyon. Cikin mamaki yaro ya ce, "Ikon Allah, ikon gaske, wai ita wannan shegiyar matar me ya sanya ba za mu fito mata a fili ba ne mu nuna mata mun san komai, mu kuma juyo kanta?" Cikin taune lipstick ya ce, Ba za ku gane ba ne. Da sauri Umaima da ke shigowa ta ce, ni na gaji, ba za mu gane ba, me za mu gane me ɗin ba kuma. Cikin wani irin yanayi mai rauni, cikin sanyi, murya na rawa ya ce, Afan, ina ɗagawa Hajiya Mama kafa ne saboda Afan ina jin takaicin in na tuno a cikin ta Afan ya fito. Ku kun san waye Afan, kun kuma san asalin zahirin gaskiyar so da ƙaunar da yake mana. Kun san yadda yake faman faɗa da yaƙin sauya mahaifiyar shi daga mummunan ɗabi'a zuwa kyakkyawan ɗabi'a. Ta yaya zan ci zarafinta a alhalin Afan ya ɗauke ni matsayin uba, ya ɗauke ni ciki ɗaya muka fito? Kada ku manta son da Afan ke wa mamin mu. Jalal, ka duba tarin son da Afan yake yi muku kai da Jamil. Ko a lahira wani kan ci albarkacin wani. Ina bari ne saboda ko Afan zai samu nasarar juya hankalinta. Ya ƙarshe magana hawaye na zubo mashi, gaba ɗaya jikinsu ya sanyi. Tabbas sun san waye Afan, ko su Jalal ba sa so da shakuwa da shi Afan da shi kamar Afan. A hankali ya ce duk abin da na sa Afan zai yi min shi babu musu. Ko da baya son abin, duk inda na aike shi zai je min, duk abin da na bashi zaɓi zaɓi na yake bi. Afan da kanshi ya fara nuna min baya son in ci abincin Hajiya Mama wacce take uwa ce a gare sa. Yayi haka ne saboda zargin tana sa mini abu a cikin abincin. Ya sha yi min kuka yana magiya in ya tare ta tana wani abin. Me zan yi wa Afan in nuna mashi halaccin ɗan uwantaka banda in rufawa mahaifiyar shi asiri? Shiru ya ganin kiran Afan da ya shigo wayar shi, jiki a mace ita ma Umaiman ta zauna. A hankali ya kara waya a kunne bayan ya an amsa kiran. Assalamu alaikum Muhammad Jabir. Afan ya faɗa cikin tsananin so da ladabi ga ɗan uwan nasa. Wa alaikas salam Afan, kana lafiya? Shek yayi magana yana mai jin wasu zafafan hawaye na tsatsafo mishi. Murmushi Afan yayi cikin yanayin shi na happy mood ya ce, alhamdulillah Hamma Doctor, akaramakallahu ya Shek, mun sauko lafiya. Jingina bayan saye da kujera tare da cewa, alhamdulillah Afan, Allah ya ma albarka. Da sauri ya ce, amin hammana. Sai kuma ya ce, Jamil ne ya zo ya ɗauko mu, Jamil ne ya zo ya ɗauko mu a airport. To yanzu mun biya mun sauke ya Suleiman da Malam Abubakar. To gani tare da su Gidi ɗin. Yanzu su ina za mu kai su? Umarni nake jira Hamma. Cikin sauri ya ce, alhamdulillah Afan, ku dawo da su masarautar Joda, ku wuce da su part ɗin su Jalal, a sauke su a can. Bawa Jamil wayar. Da sauri ya ce, an gama sa, yanda ka ce haka za a yi, ga Jamil ɗin. Ya ƙare magana yana miƙa wa Jamil wayar. Sakale wayar yayi a kafaɗarsa tare da cewa, assalamu alaikum ya Shek. Gyaɗa alkyabbar jikin shi ya tare da cewa, alaikas salam. Jamil, ka kai su part ɗinku ɗakinka, ka nuna musu bathroom su yi wanka. Anti Rama za ta kawo musu abinci, ka tabbatar sun ci sun ƙoshi. Sannan Jalal zai ɗauki Dr. Kabir, zai zo ya duba su in suna da matsalar lafiya, zai kula da komai. Cikin gamsuwa Jamil ya ce to, yana kallon kyakkyawar fuskar Gidi ta madubin motar. Shi kuwa Shek a hankali ya ce, to Umaima, a hakan ta yaya zan tozarta mahaifiyar Afan wanda duk munin halinta uwa dai uwa ce? Cikin rauni Umaima ta ce, wannan haka ne Jazlan, amma Hajiya Mama tana yi mana illa a rayuwa sosai. Jikin Harun ya sanyi, shi kuwa Sheikh Jalal ya kalla tare da cewa, ka je Balli ka taho da Dr. Kabir. Jiki a mace Jalal ya ce to, kana ya miƙe ya fita. Umaima na biye da shi a baya har ta je bakin ƙofar fita. A hankali ya ce, ayya Umaima, diyar taki ta kawo min diyar tawa mana inganta. Murmushi ta tare da cewa to. Shi kuwa Harun da sauri ya ce, to bari in baka wuri don na san dai uwar diya za a gani ba diyar ba. A hankali ya ce, mutum da abinsa. Dariya Harun ya kana ya nufi ƙofar da za ta sada shi da garden. A hankali ta turo ƙofar bathroom ɗinsa tare da cewa, assalamu alaikum. Cikin wani irin hafi ya cewa alaikis salam, sai kuma ya juyo ya fuskance ta tare da buɗe mata hannun shi. Cikin sauri ta faɗa jikin shi, rungume ta da Afrin haɗe su yayi, ya rungume su tare da cewa, alhamdulillah ya Allah, ka tsare min ahalina, ka cika mana farin cikin mu. Amin, ya ce amin ya Allah, ta faɗa a hankali, sai kuma ya jawo hannunta suka zauna a bakin gadon. Cikin narke fuska ya ce, na yi fushi Aish, tun ɗazufa na aiko ki zo ba ki zo ba sai yanzu. Cikin sanyi ta ce, ayya malam, sallar la'asar nake yi. Cikin sauri ya kalle tare da cewa, kai haba Aish, da gaske shine baki gaya min ba, yaushe kika fara sallah? Murmushi ta tare da cewa, yo ai dama ina sallah. Lakace hancin ta yi tare da cewa, batun gaskiya dai my dear, yaushe kika fara tsarki, yaushe kika samu tsarki? Cikin natsuwa ce, yau da safe ne wanka, na ci gaba da sallah tun da na ga jinin bikin ya ɗauke, na samu tsarki. Kan shi ya gyaɗa tare da cewa, masha Allah, jego ya yi kyau kenan baɗo na. Dama wasu matan kafin satin suna ma sun samu tsarki sun fara sallah, kin ga ke ma kina ɗaya daga cikin su. Wasu kuma sai an yi 40 ma, wasu har 50 suna biki. Ko da yake ke dama al'adar ma kwana 3 kike yi ko? Kai ta gyaɗa mishi, hannun shi ya cusa a ƙasan filan shi tare da zaro key ɗin sabuwar mota dal a leda. Kamo hannun ta ya danƙa mata key ɗin tare da cewa, al'ada kwana 3 baki kwana 7 kai na kai al'ada kwana 3 biki kwana 7, kai na ji daɗi na more. Da sauƙi da sauri ta buɗe tafin hannunta tare da kallon key ɗin, sai kuma ta lumshe idanunta jin ya manna mata tattausan lips ɗinsa a goshi. Ya sake mata sassanyen kiss tare da cewa, taki ce motar, sai dai ba na son ki yi tuƙi, na fi son a min a ja min ke, sai dai fa ba namiji zai ja min ke ba. Sara taki za ta zama 'yan rakiyar ki mai jan mota da taya ki kula da mu duk inda kuke in bana kusa da ku. Gimbiya Aminatu za ta bamu wata mai girkin. Cikin wani irin farin ciki ta rungume shi gamgam a jikinta. Da sauri ya ce, wayyo Aish, zaki danne mimi na. Da sauri ta kwantar da Afrin gefe, kana ta faɗa jikin shi ta rungume shi. Murmushi yayi mai cike da farin cikin, cikin wasa ya ce, zaki bani abin daɗi? Da sauri ta ce, ban warke ba. Dariya mai ɗan sauti yayi tare da haɗe bakin su guri ɗaya. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.